من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa mahalarta wannan darasi na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum, da kuma waɗanda sautin zai je masu ta kafofi daban-daban wanda ake yaɗa wannan karatu, ina mana sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya yarda da mu, wannan zama ya karɓe shi a matsayin aiki na ibada da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da manzon sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya mu cika da kyau da imani. Allah ta'ala ya gyara mana abubuwan da suka ɓaci suka gurɓace a wannan ƙasa. Wannan darasi shine darasi na 73 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi a shafi na 147. 147, inda a gabar da ke cewa annajahul mughtabatu, annajahul mughtabar. Kafin nan a can sama mun karanta wasu layuka, wasu sadarori wanda ke nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura ambasado jakada na farko a tarihin musulunci zuwa Madina, domin ya zama cewa ya share fagen zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama garin Madina domin hijira, domin ya zama cewa ya yaɗa da'awa ta musulunci zuwa Madina tun kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zaɓi haziƙin matashi wanda ake kira da suna Mus'ab bin Umair. Sa'an nan ya gaya mashi manya-manyan ayyukan da zai gabatar a wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora masa, wanda yake daga cikinsu shine cewa ya sanar da mutane shari'ar addinin musulunci, ɗaya kenan. Na biyu, ya fahimtar da su addinin musulunci, sa'an nan ya tsayu da yaɗa addinin musulunci a tsakanin jama'a. Wannan shine aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. To a wannan gaban da za mu tashi, annajahul mukhtabar, wato cin nasara wanda yake abun faranta zuciya, ko kuma idan ka ce mukhtabar da ghibta ne, abin da ake ce ma ghibta shine mutum ya ga wani alkhairi ga wani, ya yi fatan cewa ina da ina shi ma da zai samu irin wannan alkhairin. Shine malamai ke bayani daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la hasada illa fitnatain, babu hasada sai akan mutane mutum biyu, wanda zaka gan shi ya zama cewa kai fatan cewa kai ina ma da ni ne wane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko, mutumin da Allah madaukin sarki ya bashi alqur'ani, ya tsayu da haƙƙin alqur'anin ne yana karanta shi dare da rana. Sannan na biyu, mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya zama cewa yana amfani da dukiyar nan wajen ciyar da addinin Allah gaba. Idan akwai mutanen da za ka yi fatan ka kasance kamar su, ina ma ni ne wane, to waɗannan mutanen su ne a gaba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So malamai suka ce abin da ake nufi da hasad a wurin nan ba ana nufin irin hasada wanda za ka ga alheri ga wani ka ji hankalinka ya tashi, ranka ya ɓaci, kana fata wannan abun ma ya lalace ya dawo wurinka, mataki na farko kenan. Ko kuma ma kai Ko ma ba zai dawo wurinka ba ma dai ya fashe dai kawai shi dai ya rasa. To wannan shi ake cewa hasada wadda Allah maɗaukin sarki ya haramta. To wannan annajahul mughtabatu, wato cin nasara abun fatan kowa ya samu irin wannan, ko kuma cin nasara abun faranta zuciya. Nazala Mus'ab ibn Umairin ala As'ad bin Zurara. To lokacin da Mus'ab bin Umair ya tafi domin wannan aiki, ya sauka wajen wanda daga cikin sahabbai da ake kirawa da ake ce ma As'ad bin Zurara. Wajen sa ya sauka a cikin wannan aiki ko kuma wannan zama da ya tafi ko kuma wannan aiki da ya tafi yi, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi ko ya wakilta shi a domin ya yi shi. Kuma idan za a tuna, an san cewa As'ad bin Zurara yana daga cikin mutane shidan nan na farko waɗanda suka zo suka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka musulunta, suka tafi da musulunci a Madina cikin ƙabilar Bani Najjar. To nan a gidan As'ad bin Zurara nan ne Mus'ab bin Umair ya sauka. Wa akhadha yabthani al-islama, kuma wa akhadha suka tsayu su biyun kenan, da Mus'ab da As'ad suka tsayu akan yabthani al-islama, suna yada addinin musulunci fi ahli Yathriba, a cikin mutanen Madina, suna ta yin da'awa. Bi jiddin wa hamasin, sun yi da ƙarfin abin nan, da hamasa, da kuma mai da ƙarfi da jajircewa, sun ɗauki ɗamara sosai, babu gudu ba ja da baya, sun ɗauka aikin suna yin shi da gasken gaske. Wa kana Mus'ab yu'rafu bil muqri, shi Mus'ab ana mai laƙabi ana ce mashi muqri. Akwai ƙari makaranci, misali makarancin Alƙur'ani, aka ce muqri, wato zaka iya cewa ko gangaren ɗan Borno, wanda ka ce irin mayen karatun Alƙur'ani, muqri kenan, ya kai matuƙa ƙurewa dangane da mai sani da kuma karanta Alƙur'ani. To ana ma Mus'ab laƙabi da cewa ana ce da shi muqri. Wa min arwa'i ma yurwa min najahihi fi da'wati anna As'ad ibn Zurara kharaja bihi yawman yuridu dara Bani Abdul Ashhal wa dara Bani Zafar. To yana daga cikin mafi ban sha'awan abin da aka ruwaito na cin nasarar da Mus'ab bin Umair ya samu a cikin wannan da'awa, cewa anna As'ada bin Zurara kharaja yawman, shi As'ad bin Zurara ya fita daga gidansa a wata rana, yuridu dara Bani Abdul Ashhal, domin ya je gidajen wasu ƙabila da ake ce ma Banu Abdul Ashhal da kuma gidajen dara Bani Zafar. Fa akhadha fi ha'idin min hawa'idi Bani Zafar. Fa dakhala kai fa dakhala sai suka shiga, ma'ana su biyu kenan, da As'ad bin Zurara da Mus'ab bin Umair, zuwa wani lambu ko kace wata gona ko abin nan, inda gona wacce yake a keɓe haka ko kuma an fensin nata wacce yake ta Bani Zafar ne. Wa jalasa ala bi'rin yuqalu laha bi'ri Maraq, sai suka zauna a gefen wata rijiya da ake ce ma Bi'ru Maraq. Wajtama'a ilaihima rijalun minal muslimin, bayan da suka zauna sai wasu daga cikin mazaje ko mutane na daga musulmai suka zo suka zauna tare da su, suka zagaye su. Wa Sa'ad bin Mu'adh wa Usaid bin Hudayr sayyida qaumihima min Bani Abdul Ashal yawma idhin ala shirk. To jagoran wannan kabila ta Banu Abdul Ashal, manya-manyan su, da Sa'ad bin Mu'adh da Usaid bin Hudayr.
A lokacin nan ba su karɓi musulunci ba, suna akan shirka. Waɗannan manya ne ƙwarai da gaske. Dan mutum ya karanta tarihin su Sa'ad bin Mu'adh ko kuma Usaid, za ka ga cewa Sa'ad bin Mu'adh wato babba ne ƙwarai da gaske a cikin Ansarawa, har ma hadisi ya tabbatar da cewa aka ce ihtazza arshur Rahman li maut Sa'ad bin Mu'adh. Al'arshin Allah ta girgiza a sanadiyar rasuwar Sa'ad bin Mu'adh. Shi kuma Usaid bin Hudayr makaranci ne na gaske, in ka karanta tarihinsa musamman a cikin littafan da suke magana akan tarihin sahabbai, za ka san cewa lallai makarancin Alkur'ani ne na gaske, kuma wato sahabi ne wanda yake babba daga cikin manya-manyan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da As'ad bin Zurara da Mus'ab bin Umair suka je wannan gidaje na Banu Abdul Ashhal, suka zauna a gefen wannan rijiya, mutane suka zo suka taru a kusa da su. To waɗannan manyan na ƙabilar Banu Abdul Ashhal da Mu'az, da Sa'ad bin Mu'az da Usaid bin Hudayr a lokacin nan ba su karɓi musulunci ba. Falamma sami'a bi zalika qala Sa'adun li Usaid. Lokacin da suka ji cewa to ga fa wasu mutane nan sun zo sun tara mutane fa ana wa'azi. To shi Sa'ad bin Mu'adh sai ya ce ma Usaid, izhab ila hadaini alladaini qad ataya li yusaffiha du'afa'ana fazjurhuma. Sai ya ce mashi, maza maza ka tayi zuwa ga waɗannan mutanen mazajen nan guda biyu, waɗanda suka zo suka same mu domin su wautar da hankalinmu, su raina mana hankali, ka je maza maza ka gargaɗe su, kowa ya kama gaban shi. Wanhahuma an ya'tiya diyarana, kuma ka hana su kada su kuskura su ƙara zuwa unguwarmu, kada su ƙara zuwa, maza ka je ka hana su. Ma'ana a hana Mus'ab da As'ad daga wa'azin da suka zo su yi ga wannan Banu Abdul Ashhal. Fa inna As'ad ibn Zurarata ibn khalati, ya ce abin da ya sanya zan nake aiken ka, zan aike ka, ka je kai wannan abun saboda shi As'ad bin Zurara ibn khalati, dan khalata ne. Da yake ce ma khala, ina jin ƴan Maiduguri ma har kala suke da shi ko? Kala. Khala ita ce inna, ƙanwar mahaifiya, khala. Amma ita ce mai yar mahaifiya. Sai ya ce masa, ni ba zan je ba, amma ka tafi ka gaya musu saboda shi As'ad bin Zurara ɗan kalata ne, ɗan innata ne. Yawa, saboda haka ina wato yana jin wani nauyi, shi ba zai iya zuwa yayi wannan aikin. Walau la zalika lakafaituka hadha, ce ba dan wannan alakan da ke tsakaninmu da shi ba, lakafaituka hadha, da na yi maganin sa. Ni da kaina zan je, amma tun da dai muna da zumunta da shi, to kai ka je kai wannan aiki, ka kore su, ka hana su, hirɗinsu, su nisanci wannan ɗinsu. Bahaushe ya ce wai hawainiyansa ta nisanci me, ta nisanci ramata. Fa akhadha Usaidu hirbatahu wa aqbala ilaihima. Saboda haka sai Usaid ya ɗauki makami, ya ɗauki hirba, mashi, saboda ko ta kwana, in ma za ta kwaɓe, in za a yi ma yaƙi ne, ai kashe-kashe dai ya shirya. Wa aqbala ilaihima, ya fuskance su ya kama hanya. Falamma ra'ahu As'ad qala li Mus'ab, lokacin da As'ad bin Zurara ya hangi wa kenan, za mu riƙa tafiya daidai. Ya hangi wa tafe? Eh? Eh? Ya hangi wane ne ya ce wani cikin su ya je cikin waɗannan shugabannin? Eh? Ina so mu rinka tafiya daidai, ina so mu rinka tafiya tare. Sa'ad bin Mu'az shi ya ce ma wa? Shi ya ce ma Usaid ya tafi ya hana su ko? Yawwa. Shi ya sanya sai na ce to yanzu wane ne aka ga yana tahowa? Usaidu ko? Yawwa, to a riƙa bi ana muna tafiya tare. Walau fa akhadha Usaidu hirbatahu wa aqbala ilaihima, sai ya ɗauki mashinsa ya fuskance su, ya kama hanya zuwa inda suke. Falamma ra'ahu As'ad qala al Mus'ab, lokacin da As'ad bin Zurara ya hangi wa ya tafe, ya hangi Mus'ab, eh na ba Mus'ab ba, ya hangi Usaid tafe ko, qala hadha sayyidu qaumihi qad ja'aka fasduqillaha fihi. Sai yake gaya ma Mus'ab, domin shi ya san su, har ma ga alakan da suke da shi da Mu'az ko Sa'ad bin Mu'az, ya ce to wannan da ke tafe babba ne sosai, jagora ne na mutanensa, saboda haka fasdiqillaha fihi, kai ka gaskata Allah dangane da shi, ma'ana ka kwantar da hankali, kai magana da shi, ka faɗa mashi magana ta gaskiya, ka ja hankalin shi ta yadda yake da izinin Allah za mu same shi ya zama cewa ya musulunta. Muna samu ya musulunta, to aikinmu ya riga ya zama mai nasara. Kala Mus'ab, sai Mus'ab ya ce, in yajlis ukallimuhu, ya ce idan zai yadda ya zauna, to zan tattauna da shi, zan yi magana da shi, zan ja hankalin shi, zan yi masa da'awa domin ya shiga musulunci. Wa ja'a Usaid fa waqafa alaihima mutashattiman, ga Usaid ya zo da mashinsa, ya zo ya tsaya a gabansu mutashattiman, yana zage-zage, shatam ai zagi kenan ko? Yana zage-zage, kun ga yana cike da fushi kenan, ko za a yi ta ta kare. Wa qala ma ja'a bikuma ilaina, me ya kawo ku? Me ya kawo ku gidanmu? Eh? Tusaffihani du'afa'ana, kun zo ne domin ku wautar da hankalin wawaye ko kuma marasa tunani a cikinmu, don ya zama cewa kun ɗauke hankalinsu sun bar addinin da muke kan shi, sun koma addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce i'tazalana in kanat lakuma bi anfusikuma hajatu, ya ce maza maza ku kama gaban ku in har kuna son ranku, duk wanda ke son ran shi to ya kama gaban shi. In kanat lakuma bi anfusikuma haja, duk wanda ke ƙaunar rayuwar shi to maza maza ya bace mana da gani. Fa qala lahu Mus'ab, shi kuma Mus'ab bai tsorata ba, bai firgita ba, saboda duk wanda ke kan gaskiya yana tare da Allah, to wannan mission ɗin da yake da shi yana nan a tsaye kan cewa zai isar da shi, kuma zai isar da shi da ikon Allah madaukakin sarki. To kaga a matsayin su na baki, musamman shi Mus'ab, shugaban al'umma ya zo ya gargaɗe shi, ya ce maza maza su bace masa da gani in dai suna buƙatar ransu, kuma sun zo a gidansu ne, kaga ai su biyu ne kaɗai. Idan da za su taru ya kira ya ce kowa ya zo, ai kansu yaya, ai kun ga za a halaka su. Sai Mus'ab ya ce masa, a wata jilis fa tasma', to ko za ka ɗan zauna ka ɗan saurare mu, ba za ka zauna ba ka saurari abin da za mu faɗa? Fa in radita amran qabiltahu wa in karihtahu kuffa anka ma takrahu. Yace ka zauna mu tattauna mana, ka ji abin da ya kawo mu, in ka yadda da bayanin da ya zo da mu qabiltahu sai ka karɓa, wa in karihtahu, in kuma baka so ka ji cewa abin bai maka daidai ba, to kuffa anka ma takrahu, to ka magance abin da kake kyama dangane da mu. Saboda haka ka tafi, sai ba za ka karɓa ba, ko kuma daga nan ma ka kore mu, sai zama cewa mun bar muku gidajen. Kun ga maganar da ya masa. To da ya ce masa haka, shi kuma Allah ta'ala sai ya shiga ya bannan ya karya zuciyarsa. Kala ansafta, sai ya ce kai, ka fa yi magana ta adalci ba, maganar da kai magana ce kyakkyawa ta hankali, ta adalci. Eh, zai kamu kenan. Thumma rakaza hirbatahu wa jalasa, sai ya me ake cewa, ya caka, ya kafa mashinsa a ƙasa, fa jalasa, sai ya wannan, sai ya zauna. Kun ga mashi da ke hannu wanda yake ko ne ana iya sauka, ana iya sukar mutum, yanzu an caka shi ƙasa, kun ga an samu kwanciyar hankali ko? Yawwa. Na'am.
Na'am. Fa kallamahu Mus'abu bil Islami, sai Mus'ab ya tattauna da shi, ya gaya mashi saƙon musulunci. Wa tala alaihi alqur'ana, sa'an nan ya karanta masa ayoyin alqur'ani. Qala fa wallahi la'arafna fi wajhi al-islam qabla an yatakallama. Mus'ab ya ce wallahi daga karanta masa alqur'ani ɗin nan, kafin ma ya buɗe baki ya magana, fuskan shi kawai ta nuna mana cewa ya karɓi musulunci. Shine Bahaushe ke cewa labarin zuciya mene a tambayi fuska. Idan zuciyar mutum a ɓace take, ko kuma zuciyar shi tana da wani ƙulli, to fuskansa za ta nuna, fuskanta za ta ɗaure, fuskan shi za ta nuna fitina, fuskansa ba za ta kwata-kwata ba murmushi, ba annuri, ba abin nan. Amma daga karanta mashi alƙur'ani ya ce wallahi daga karantawa kawai muka fahimci cewa musulunci ya riga ya shiga zuciyarsa. Qabla an yatakallam, kafin ma ya wani furuci. Fi me, ta ya suka gane? Fi ishraqihi wa tahallulihi, ta hanyar hasken fuskansa da mai annurin da fuskansa take yi. Thumma qala ma ahsana hadha wa ajmalahu. Kai, ni ban taba jin abu mai kyau mai daɗi kamar wannan abun da ka karanta min ba. Shine me? Shine alqur'ani mai girma. Kaifa tasna'una idza aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din? Ce to ya kuke shiga? Me ake yi a shiga wannan addini? Eh? Ya kuke yi ku shiga addinin nan? In mutum zai shiga addinin ya yake yi? Qala lahu. Su biyun kenan suka ce masa, dawa dawa ne ne? Zan riƙa tambayar ku dan in san cewa muna tafiya tare. Qala lahu. Su biyun suka ce masa dawa dawa ne ne suka ce ma Usaid da Mus'ab bin Umair dawa As'ad bin Zurara suka ce ma Usaid, abin da za ka yi, tudahhir thawbaka thumma tashhadu shahadatal haqqi thumma tusalli rak'atayn. Abinda za ka yi shine ka tsarkake tufafinka, ka yi kalmar shahada, sa'an nan kai sallah raka'a biyu, shikenan ka riga ka shiga musulunci ya samu, ka shiga musulunci. Fa qama wa kasala, kai tsaye kawai ya tashi ya wanka. Wa tahara thawbahu, ya tsarkake tufafinsa, wa shahada wa tashahhada, yayi kalmar shahada, wa salla rak'atayn, sa'an nan ya salla raka'a biyu, shikenan ya shiga musulunci. Thumma qala, to bayan da ya shiga musulunci sai ya ce musu shi ma zai fara da'awa. Inna wara'i rajulan in tabi'akuma lam yatakhallaf anhu ahadun min qaumi. Yace na taho, na baro wani mutum daga inda na taho ɗin nan, wanda yake in dai har ya shiga musulunci to gabaki ɗaya kowa daga cikin mutanensa shi ma ya zama raƙumi da akala, kowa shiga musulunci zai. Ma'ana sai ya ba su sirri. Wane ne wannan mutumin da yake nufi? Eh? Sa'ad wa? Sa'ad bin Mu'adh. Yawwa, Sa'ad bin Mu'adh. Dama an ce shugabannin kabilan su biyu ne manya-manya dawa, da Sa'ad bin Mu'adh da Usaid bin Hudayr. Kun tuna cewa Sa'ad bin Mu'adh shine ya tura Usaid ya ce ya je maganin su Mus'ab, saboda ba zai je ba shi saboda As'ad bin Zurara dan kalansa ne. To da Usaid ya zo ya yi musulunta, shine yanzu yake ba su wani sirri, yake cewa to akwai wani mutum yana nan baya can inda na baro. In har ya bi ku ya shiga musulunci to gabaki ɗaya kowa daga cikin al'ummar nan tamu kowa shiga musulunci zai. Wa sa'arshiduhu ilaikum al'ana. Yace zan turo maku shi yanzu. Kaga inda zai ce to kuma ku je ku same shi. To za a ce su ma suna neman rigima. Ce zan turo maku shi. Shine wa? Gashi nan suka ce ya ce Sa'ad bin Mu'adh. Thumma akhadha hirbatahu, sa'annan wannan mashi nasa da ya caka ya cire shi, wan sarafa ya ɗauke shi, ya sarafa ila Sa'ad bin fi qaumihi, ya tafi ya samu Sa'ad bin Mu'adh a can inda yake da cikin jama'ansa.
Wa huwa jalisun fi nadihim, yana zaune a cikin inda ake zama ana tattaunawa. Faqala Sa'ad: ahlifu billahi laqad ja'akum bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi min indikum. Daga ganinsa, daga hangensa, daga hangen Usaid yana tahowa, sai Sa'ad bin Mu'adh ya ce min, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, daga ganin wannan fuskan tashi ya dawo muku da wata fuska saɓanin wadda ya tafi kafin wadda ya tafi. Sun ga fuskan tana walƙiya, tana annuri, tana sheƙi. Su ma shi ma daga gani ya san cewa wani abu, wani canji ya faru da wa da Usaid. Falamma waqafa Usaidun ala nadi qala lahu Sa'ad. Lokacin da Usaid ya dawo cikin wannan taron jama'an su inda suke tattaunawa, sai Sa'ad bin Mu'adh ya ce masa, ma fa'alta, menene ya faru, ya ta kasance, ya ta kwashe tsakaninku da waɗannan da na ce ka je ka kore su, da na ce ka gaya musu su kiyaye mu? Faqala kallamtu rajulaini. Usaid ya ce, eh, na tattauna da waɗannan mutanen guda biyu, fa wallahi ma ra'aitu bihi ma ba'san. Yace wallahi ni ban ga wani abun kyama, ban ga wani laifi, ban ga wani damuwa tare da su ba. Qad nahaituhuma fa qala taf'al naf'al ma ahbabta. Ai ka ce in je in hana su ko? Ce eh to naje din na hana su din. Fa qala, su kuma suka amsa cewa me naf'al ma ahbabta, za mu aikata abin da kake so. Tunda so kake mu tafi, kana koran mu, to shikenan mun yarda din mu tafi, babu jayayya. Wato yana bai gaya mai abin da ya faru ba, yana so ya gaya mashi abin da yake shi ma zai tunkuɗa shi ya je ya same su, domin abin da ya samu shi ma ya je ya samu. Ya ci gaba da cewa wa qad huddithu anna bani Harithata kharaju ila As'ad bin Zurara liyaqtuluhu. Yace kuma an bani labarin cewa Bani Haritha kharaju ila As'ad bin Zurara, sun fito za su je su attacking liyaqtuluhu, su je su kashe As'ad bin Zurara. Wa zalika annahum arafu annahu Ibnu khalatika, kuma ba dan komai za su kashe shi ba saboda wai sun san cewa kai dan inaka ne. Kaga yanzu ko yana so ya tafi ko bai so ya tafi, dole dole zai je ya tafi, saboda ya kare wa, ya kare As'ad bin Zurara. Yana so ya masa dabara ne dan kada ya ce ba zai je ba, tunda ya ji cewa gashi ga wasu mutane sun fito za su kashe dan innansa, ya zai fita ya je ya ɗauki mataki. Liyahfiruka ko halatika liyahfiruka, wato faqama Sa'ad mughdiban lilladhi dhakara lahu ko kuma dhikra lahu. Saboda haka wannan ya sanya Sa'ad bin Mu'adh ya tashi a cikin fushi saboda wannan abun da aka ambata masa cewa ga wasu mutane can za su zo wasu kashe dan uwansa. Fa akhadha hirbatahu, shi ma sai ya ɗauki abun yaki, kayan fada. Wa kharaja ilaihima, ya fuskanci suwa ilaihima su biyu dawa dawa, ya fuskanci inda Usaid, no, inda Mus'ab bin Umair yake da As'ad bin Zurara. Falamma ra'ahuma, lokacin da ya je sai ya same su mutmainina a natse, ya same su zaune a natse. Arafa anna Usaidan innama arada minhu an yasma'a minhuma. Yana ganin su a natse, kaga wanda aka ce zai kashe wani, ana shirin kashe, ai shi ma za a same shi da yana dan tanadin sa ko yana nashi shirin. Amma sai ya samu mutane kawai a natse abin su, ba abin da ya dame su. To daga nan ne ya gane cewa lallai abin da Usaid yake nufi shine kawai shi ma ya tunkuɗo shi ya zo ya zauna ya ji irin abin da ya ji daga su Mus'ab bin Umair. Fa waqafa alaihima, ko haka ne? Haka ne ko? Mutashattima. Shi ma sai ya je ya tsaya ya dinga zage-zage. Thumma qala li As'ad bin Zurara.
Sannan sai ya ce ma As'ad bin Zurara, ya ce wallahi ya Aba Umama, laula ma baini wa bainaka min alqarabati ma rumta hadha minni. Ya ce wallahi in ba dan abin da ke tsakanina da kai na zumunci ba, na ƴan uwantaka ba, ma rumta hadha minni, to ba zai yiwu ka neme wannan addinin ba, zai yiwu ya zama cewa ka nemi in shiga wannan addinin ba, ko kuma ya zama cewa kai kana cikin addini. Tagashana fi darina bima nakrahu, har ya zama cewa ku zo ku same mu a gidanmu ku kawo mana abin da yake ba ma san shi, abin da muke kyama. In ba dan wannan zumuncin ba, ba zai yiwu ba. Taghshana fi darina bima nakra, za ku zo mana da abin da yake ba ma so muke kyaman shi har a gidajenmu. Wa qad kana As'ad qala li Mus'ab ja'aka wallahi sayyidun min wara'ihi qaumuhu. To lokacin da yake tahowa sai As'ad, tunda As'ad dan uwansa ne ko, sai ya ce ma Mus'ab, Mus'ab shi kuma bai san Sa'ad bin Mu'az ba, sai yake gaya masa kafin shi Sa'ad bin Mu'az ya iso, ya ce ja'aka wallahi sayyidun min wara'ihi qawm, wallahi mutumin nan da kake ganin ya taho ko, to jagora ne wanda yake mutanensa na bayansa, ma'ana duk abin da ya ce su yi za su yi. In yatba'aka lam yatakhallaf anka minhum ahad, in har ya bi ka, in har ya musulunta, to ga baki ɗaya mutanen babu wanda zai rage, kowa musulunta zai yi. Faqala Mus'ab li Sa'ad bin Mu'adh, lokacin da Sa'ad bin Mu'adh ya iso sai Mus'ab ya ce masa, aw taq'udu fatasma, ce ko za ka ɗan zauna kai ma ka ɗan ji abin da za mu gani. Fa in radita amran qabiltahu, in ka yarda da abin da muka faɗa shikenan sai ka karɓa. Wa in karihtahu azalna anka ma takrahu, in kuma ka ji cewa abun ba ka son shi, abun kyama ne a wurinka, shikenan sai mu ƙyale ka, babu faɗa. Ka zauna mu tattauna, in ya maka daidai ka karɓa, in kuma ka ji abun bai ma ba shikenan sai mu rabu. Shi ma sai ya ce qala qad ansafta, ka fai magana ta adalci, magana ka daidai ce. Kamar sun haɗa baki, shi ma mai ya ce, shi ma Usaid me ya ce, sai qad ansafta. Thumma rakaza hirbatahu, shi ma fajalasa, shi ma sai ya cake mashin sa a ƙasa sai ya zauna. Fa arada alaihi al-islam, sai Mus'ab ya gabatar masa da musulunci, ya masa tallan musulunci, wa qara alaihi al-qur'ana, ya karanta masa al-qur'ani. Daga karanta mai alqur'anin nan abun ya shiga zuciyarsa, shi ma fa arafna wallahi fi wajhi al-islam qabla an yatakallam. Daga ganin yadda zuciyar abin nan fuskarsa kawai ta canza, suka gane cewa ya riga ya shiga musulunci kafin ma ya furuci ma ya magana da su. Fi me ta yaya suka gane? Fi ishraqihi wa tahallulihi, cikin me fuskansa da take annuri tana haske. Thumma qala, sannan shi ma Sa'ad bin Mu'az sai ya ce, kaifa tasna'una idza aslamtum? Ta ya kuke shiga musulunci? In mutum zai shiga musulunci ya yake yi? Qala, kuma shi ma suka ce masa, tartasil wa tutahhira thawbak thumma tashhadu shahadatal haqqi thumma tusalli rak'atayn. Abinda za ka yi, ka me? Ka je kai wanka, ka tsarkake tufafinka, sannan kai kalmar shahada, sa'annan ka zo kai sallah raka'a biyu. Fa fa'ala zalika, shi ma ya je ya aikata, shi ma ya shiga musulunci. To yanzu turaku biyu na Bani Ashhal, Bani Abdul Ashhal, da Usaid bin Hudayr da Sa'ad bin Mu'adh gabaki ɗaya sun shiga musulunci. Waɗannan manyan su biyu daga shigansu musulunci an riga an gama aiki ga waɗannan al'umman duk yawansu gabaki ɗaya. Thumma akhadha hirbatahu fa aqbala ila nadi qaumihi, sa'annan sai ya ɗauki mashinsa ya koma can inda suke zaunan suna zama suna na hira. Falamma ra'auhu, shi ma daga ganin shi yana tahowa, qalu, sai suka ce Nahlifu billahi laqad raja'a bi ghairi alwajhi alladhi dhahaba bi. Wallahi daga ganin fuskansa ba da irin wannan fuskan ya tafi ba. Ma'ana ya dawo da wata fuskan saɓanin wanda ya tafi da ita. Saboda ai sadda ya tafi, ya tafi me? Ya tafi cikin fushi, saboda an ce za a zo a kashe ɗan halansa. Amma daga ganin yadda ya dawo fuskarsa tana walwala, tana annuri, ba na zuciyarsa ta saki, an san cewa an samu wani canji a cikin wannan, a cikin rayuwarsa. Falamma waqafa alaihim, lokacin da ya dawo ya tsaya a gabansu, kala sai ya ce, wane ne ya dawo? Eh? Sa'ad bin Mu'adh. Lokacin da Sa'ad bin Mu'adh ya dawo nan inda suke zaune, sai ya ce me? Ya bani Abdul Ashhal, ya bani Abdul Ashhal, kaifa ta'maluna, kaifa ta'lamuna amri fikum? Yace ya ku banu Abdul Ashhal, bari in tambaye ku, menene matsayina a cikin ku? Ni wane ne a cikin wannan kabilan taku? Qalu sayyiduna wa afdaluna ra'ayan. Kai shugabanmu ne kuma kai jagoranmu ne, abinda kace shi ake yi. Wa aymanuna naqibatan, kuma ka fi mu albarka wajen jagoranci. Haka suka ce masa. Kala fa inna kalama rijalikum wa nisa'ikum alayya haramun hatta tu'minu billahi wa rasulihi. Yace to bari in ga muku, in dai wannan shine matsayina a cikin ku, ni ne jagora, ni ke faɗa a ji. Yace to wallahi ba zan yi magana da kowa cikin ku ba, sawa'un mazan ku ko matan ku, gabaki ɗaya ba wanda zan ƙara magana da shi sai gabaki ɗayan ku kun yi imani da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fama amsa fihim rajulun wala imra'atun illa musliman wa muslima. Saboda haka a wannan yinin yamma rana bata faɗi ba face gabaki ɗayansu kakkaf ɗinsu duka sun shiga musulunci, mazansu da matansu, illa rajulun wahid, wanda ya rage mutum ɗaya ne rak, shine ya ƙi musulunta, wa huwa al-Usairim. Sunan shi wa? Sunan shi Usairim. Shi ma wannan al'amarin sa yana da ban mamaki, Allah na yin abin da ya so. Shi Usairim bai musulunta ba cikin wannan kabila, kowa ya musulunta sai Usairim. Ta'akhkhara islamuhu ila yawmi Uhud. Shi kam musuluncinsa ko kuma shigansa musulunci ya jinkirta, ya jinkirta har sai ranar yaƙin Uhud. Fa aslama zalika al-yawm wa qatala wa qutila. A ran nan ya musulunta, a ran nan ya fada fagen yaƙi, a ran nan ya yaƙi, kuma ran nan aka kashe shi. Lam yasjud lillahi sajadatan, bai taba yin koda raka'a ɗaya ba a rayuwar shi. Sujada ɗaya bai taba yi ba. Kuma me dan aljanna ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da aka kashe Usairim sai ya ce amila qalilan wa ujira kathira. Yayi aiki ɗan kaɗan amma ya samu lada mai yawa. Yana musulunta aka faɗa fagen yaƙi. Kun ga me ke sa mutum ya samu rahama? Imani. Imani da me? Kyakkyawan aiki. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Shine sharadi. Duk wanda kaga cewa zai shiga aljanna ko ya shiga aljanna, to tabbas mai imani ne kuma mai aiki ne ƙwarai ne. Menene aikin salihi a cikin aikin Usairim? Yaƙi, jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya riga ya yi imani, amma wani lokacin sallah ma bai zo ba, kawai daga imaninsa kawai lokacin yaƙi ne kawai aka faɗa. Aka yi gwamnati aka kashe shi. Ana kashe shi ya yi shahada. Yana shahada shi kenan sai me? Sai aljanna. Wa qama Mus'abu fi baiti Usaid bin bi baiti Usaid As'ad bin Zurara yaɗu an-nasa ila al-Islam. To haka dai Mus'ab bin Umair ya kasance ya zauna a gidan As'ad bin Zurara, yaɗu an-nasa ila al-Islam, yana ta da'awa, yana gayyatar mutane zuwa musulunci, Hatta lam yabqa daran min duril ansari illa wa fiha rijalun wa nisa'un muslimun. Haka sai abin nan Mus'ab ya ci gaba yana ta da'awa, yana ta da'awa, hatta sai da ya zama cewa gabaki ɗaya dukkan gidan mutanen Madina gaba ɗaya babu wani gida da ya rage face akwai mutanen da suka musulunta, mazansu da matansu. Illa ma kana min dari Bani Umayya bin Zaid bin Khatma, sai dai wani gida guda ɗaya da ake kira gidan Bani Umayya bin Zaid wa Khatma wa Wa'il, nan ne kawai waɗanda ba su musulunta ba. Kana fihim Qais bin al-Aslat ash-Sha'ir, akwai wanda ake kira Qais bin al-Aslat ash-Sha'ir, shi kuma shi bai musulunta ba. Wa kanu yuti'unahu, to shi kuma shine shugaba a wurin, sai abin da ya ce ake yi, saboda haka ya ƙi musulunta. Fa waqafa bihim anil Islami, sai ya zama ya tsayar da su, ya hana su su musulunta, hatta kana amul khandaqi sanata 50 min al-hijra, har sai da aka kai shekara ta 5 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na shekaran da aka yaƙin Khandaq, sai a lokacin nan ne ya musulunta, su ma sauran suka musulunta. Wa qabla hululil mawsimi mawsim al-hajj, wa qabla hulul mawsim al-hajj at-tali, ay Hajj as-sana ath-thalithata ashara, ada Mus'ab bin Umair ila Makkah. To kafin lokacin hajjin shekara ta 13 bayan hijira, kafin hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin nan sai Mus'ab ya koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ila Makka, ta zuwa Makka, yahmilu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bashair al-fawzi, ya je ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da labari mai faranta zuciya da bushara na nasara da aka samu. Wa yaqussu alaihi khabara qaba'ila Yathriba, kuma yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin kabilun Yathrib, kabilun Madina, wama fiha min mawahib alkhairi, da kuma abin da ke tare da su, abin da ke tare da su na baiwa da aka samu na alkhairi wanda yake sun shiga musulunci, wa ma laha min quwwatin wa man'atin, da kuma irin ƙarfi da suke da shi da kuma kariya wanda yake in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya koma Madina, to za su tsaya tare da shi kuma za su kare shi, za su taimake shi, babu wanda zai mashi wani abun nan aiki na ta'addanci. To, mun zo gaba, muna da ɗan sauran lokaci ko? Eh? Na so mu tsaya a nan saboda karatun ya zama gaba-gaba mai kyau. To, Bai'atul Aqaba athaniya, bai'atul Aqabati athaniya. Sai bai'atul Aqaba ta biyu. Mun ji labarin bai'a ta farko, mutane nawa suka yi manzo sallallahu alaihi wasallam bai'a daga cikin mutanen Madina? Mutane nawa? Mutane goma, eh? Mutane 12. Da waɗancan shidan nan can na baya, sai guda ɗaya ne wanda ba a yi tare da shi ba, sannan aka ƙara samun ƙarin mutane nawa? Mutane 7. Lokacin da suka koma Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mus'ab bin Umair domin ya je ya ci gaba da masu da'awa. Lokacin da ya koma ya sauka gidan ɗaya daga cikin waɗancan farkon guda shida, As'ad bin Zurara, ya sauka gidansa, shine suka ci gaba da yaɗa addinin musulunci har aka zo aka samu wannan gagarumar nasara. To yanzu maganan bai'a ta farko an ƙare ta, yanzu za a yi magana akan bai'a ta biyu. Fi mawsimil hajji fi sanati thalithati ashara min an-nubuwati. To a shekaran aikin hajji na shekara ta 13 na annabtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a watan Yuli shekara ta 622, hadara li ada'i manasikil hajji bid'un wa sab'una nafsan min al-muslimina min ahli Yathrib.
Aka zo da wata gagarumar tawaga waɗanda suka zo aikin hajji. Kun san wancan mutum shida, shekara ta gaba aka samu mutum 12. To yanzu Mus'ab ya tafi, sun yi aiki da As'ad bin Zurara. To a wannan shekarar ta 13 da aka tashi zuwa aikin hajji, an zo da mutum 70 da ɗoriya. 70 da ɗoriya minal muslimina, na daga musulmai, min ahli Yathriba, na daga mutanen Madina. Ja'u dhimna hujjaji qaumihim minal mushrikina. Sun zo, ja'u dhimna hujjaji qaumihim minal mushrikin, sun zo tare da tawagar alhazai na ƙabilunsu na daga mushrikai. Kun san dama hajjin dama ba na musulunci ba ne ba, hajji ne na wannan na jahiliya. Saboda haka abin da ake zuwa a yi aikin jahiliya ɗin. To amma waɗannan su sun musulunta, saboda haka suka biyo wannan tawaga ta mutanensu, ‘yan ƙabilansu waɗanda yake mushrikai, a zo domin wannan aikin haji. Wa qad tasa'ala ha'ula'i al-muslimuna fi ma bainahum. To su waɗannan musulman su 70 ɗin nan sun ɗan tattauna tsakaninsu ba tare da sanin mushrikai ɗin ba. Suna cewa tasa'ala, sun tattambayi junansu, sun tattauna. Su ci a wahum lam yazalu fi Yathriba, wato a lokacin tun suna Madina, kafin ma su taso zuwa wannan aikin hajji su zo kan hanya, au kanu fi tariqi, ko kuma tattaunawa da tambayar junansu ya kasance ne akan hanya lokacin da suke zuwa Madina. Suke cewa hatta mata natruka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatufu wa yutradu fi jibali Makkata wa yukhaf. Yace to har zuwa wani lokaci zai zama cewa mun ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yana kaiwa da komo kawai, baya da wani mazauni na musamman. A kore shi nan wurin, yana cikin tsoro, a kore shi nan, a yi mashi wannan, a yi mai wulakanci wannan. Ka lokaci yayi da ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani mazauni wanda yake zai riƙa yada musulunci nan ba tare da yana fuskantar irin waɗannan wulakance wulakancen ba. A kore shi nan wurin, ya tafi nan wurin, a kore shi, ka ce ka ya kamata fa a yi wani abu. Falamma qadimu Makkata jarat bainahum wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam ittisalatun sirriyatun a'addat ila ittifaqil fariqaini ala an yajtami'u fi awsati ayyam at-tashriqi fi ash-sha'bi alladhi 'inda al-aqabati haythu al-jamratu al-ula min Mina. To lokacin da suka iso Makka, sai tattaunawa ittisalat. An ce ittisalat a wannan zamanin, me ake nufi? Eh? Ittisalat a nan a yanzu zamanin waya aka ce ittisalat. Eh? To ya zama cewa wato tattaunawa ta sirri ta gudana tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɓoye suka tattauna, suka samu matsaya, wadda wannan tattaunawa ita ce addat ila ittifaqil fariqaini, ita ce ta sanya ɓangarorin guda biyu suka samu ittifaqi akan cewa me, akan ala an yattami'u fi awsat ayyamin tashrik, cewa su haɗu su yi mitin a tsakiyar ayyamin tashrik, kwanaki kwana uku na bayan sallah, su ake cewa ayyamin tashrik, 11, 12, 13 ga watan Zulhijja. Kusan 10 ga wata ita ce ranar sallah, yawmun nahar kenan ko? To kwana uku da suka biyo bayanta su ake ce mu ayyamu tashrik, ranar 11 da 12 da 13. To sai suka yi ittifaki cewa su haɗu domin su yi mitin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar ayyamu tashrik ɗin. Ma'ana kenan ranar 12 ga watan Zulhijja ɗin. Su yi wannan mitin fi shi'abi allazi inda al-aqaba, a wani kwari wanda yake kusa da Aqaba, ma'ana haifu jamratul Aqaba, inda jamratul Aqaba take, inda ake yin jifa, jamra babba din na al'ula min Mina amina. Wa an yutimma al-ijtima'u fi sirriyatin tammatin Fi zulamin laili, kuma daga cikin abin da suka yi ittifaki cewa a yi wannan mitin a cikin matuƙan sirri, kar ya zama cewa kar wani ya yarda wani ya sani wanda ba cikin su ba wanda suka musulunta, saboda ya zama cewa a samu nasara abun, kada abun ya fashe a samu damuwa. Sannan sai ya ce, wal natruk ahada qadatil ansari yasifu lana hadha al-ijtima'a at-tarikhiyya alladhi hawwala majra al-ayyami fi sira'i al-wasaniyati wal islamiyyah. Ce bari mu bar ɗaya daga cikin jagororin al-ansar domin ya ba mu labari, ya sifata mana hadha al-ijtima', wannan mitin yadda ta gudana, wacce yake a tarihiyya, mitin wacce yake mai tsananin muhimmanci a tarihi, alladhi hawwala majra al-ayyami fi sira'il wataniyati wal islam, wadda ita ta canza tarihi ga baki ɗaya a gwagwarmaya da sura ko kowa da ake tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin bautar gumaka da musulunci. Wannan mitin ɗin ita gaba ita ce ta canza tarihin kwata-kwata, ya zama cewa abubuwa sun koma abin nan, sun koma wani abu daban. Ya ƙulu Ka'ab bin Malik al-Ansari radiyallahu anhu, ga abin da Ka'ab bin Malik al-Ansari yake faɗa, Allah maɗaukin sarki ya daɗe shi. To lokaci yayi, ina ga ba za mu iya gama abin da ya faɗa ba. Za mu zama cewa mun tsaya inda yake babu gaba. Ina ga mu tsaya a nan wurin, insha Allahu sati na gaba sai mu ci gaba daga inda muka kwana. A samari dai shine cewa alhamdulillahi, kamar yadda muka karanta cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a can baya baya da wani mazauni na musamman, ba wata cibiya wanda yake daga nan ne zai rinka yada addinin musulunci. Yana nan yana can wurin, a kore shi nan a kore shi can wurin, a kore shi nan a kore shi can wajen. To wannan alakan da ya riƙa kullawa da waɗannan jama'an da suka musulunta ɗaiɗaiku, su kuma suka je suka ci gaba da irin wannan aiki, shi ya zama cewa har gashi shekara ta zo an samu mutum 70 da hai waɗanda suka zo yin aikin haji tare da jama'an su waɗanda yake mushrikai. To a wannan lokaci ne aka zauna aka yi tattaunawa da gaba ɗaya tarihi ya canza a wannan kokowa da ake yi da gogayya tsakanin bautar gumaka da kuma addinin musulunci. To ita ce kuma ta share fagen hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina. Allah maɗaukin sarki ya daɗin tsira a gare shi, ya yarda da sahabbansa radiyallahu anhum. Allah ya ba mu ikon yin koyi da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin biyayya a gare shi. Allah ya mana baiwa da haɗa mu tare da su a cikin gidan aljanna, ma annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata mana abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa waɗanda yake ke tafiya ba daidai ba, wanda suka shafi harkar tattalin arzikinmu, wanda suka shafi harkar zaman lafiyarmu, wanda suka shafi dukkan al'amuran da muke so na ci gaba a wannan ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita mana, Allah ya yaye mana tashin hankali da fitintunu da damuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata mana al'amuranmu, Allah ya mana albarka da zuriyarmu, Allah ya ji kan mahaifanmu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara imani ga masu rai a cikinsu da lafiya da aiki na ƙwarai da kasancewarsu yardaddu a wajen Allah maɗaukin sarki. Allah ya tsare mu, ya tsare mana jinanenmu da addininmu da dukiyoyinmu da iyalanmu da komai namu. Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka wannan addini na musulunci. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sanadiyar wannan majalisi da muke karanta tarihin sa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.